Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyon mu, wanda a yau insha Allah zamu nuna muku yadda za ka maida application ɗin da ke cikin wayanka kana rolling ɗinsa duk yadda kake so. So nan muna roƙon yan uwa wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya mana subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun damar ganin duk wani sabon bidiyo da muka ɗora a wannan channel ɗin. Insha Allah kuma za mu nuna muku a yadda za ka yi ƙoƙari ka canza yanayin rubutun da ke cikin shi kanshi ainihin application ɗin da ke wayanka ma baki ɗaya. Kamar yadda kuka gani, mu yanzu namu fari ne, so muka so za mu mai da shi shuɗi ko kore ko ja, duk yanayin kalar da muke so. So insha Allahu yanzu za mu tafi cikin bidiyon, kuma insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi a turawa ɗan uwanku wani application ɗin da ya yi searching a Play Store bai same shi ba ta ɓangaren Play Store. Ma'ana ana tura application ta ɓangaren Play Store. Da haka yanzu bari mu tafi cikin wannan darasin kai tsaye. Bayan ka danne kan wayarka kamar haka, ya nuno maka waɗannan abubuwa: wildfire, widget, sannan kuma da theme, sannan da menu. Sai ka taɓa menu. Bayan ka taɓa menu, sai ka zo kan appearance setting. Bayan ka taɓa wannan, shi zai baka damar shigowa nan gurin yadda zaka sarrafa yadda kake so ka ringa taɓawa application ɗinka su ke bayyana a matsayin a fuskan wayanka kenan. So in kamar in ka taɓa haka, ma'ana mun mai da shi cube, sai mu duba mu gani ya ya koma yanzu. So kamar yadda kuke gani, yanzu ga yadda application ɗinmu yake kenan, ma'ana yadda take juyawa a wayanmu, ma'ana cube ɗinsa. So sai mu sake dannewa, so sai mu taɓa gurin. Bayan mun taɓa gurin, sai mu sake taɓa wannan appearance ɗin. Sannan nan gurin a icon size, za ku ga icon size. So sai ka taɓa gurin, yanayin girman application ɗin da ke kan wayanka. In ka so ka bar shi 80%, in ka so ka bar shi 90%, in ka so ka bar shi 100%, sannan kuma 110%, sai 120% kamar haka. Yanzu muka ja haka, za ku ga yadda yake ƙara girma, kun gani? So yadda kake so haka za ka bar application ɗin wayarka ya kasance. So nan gurin kenan, shi sai mu bar shi a 90%, sai mu koma baya. So bayan mun koma baya, za mu iya taɓa a desktop grid. Ma'ana wannan desktop grid ɗin shine za ka iya, ma'ana yanayin yadda application, jerin application a fuskar wayanka zai kasance. Za ka iya mai da shi tsayin shi da faɗinsa, za ka jera application guda huɗu. Za ka iya barinsa, ma'ana tsayinsa ya kasance application guda biyar, faɗinsa application guda huɗu. Za ka iya mai da shi tsayinsa ya kasance application guda huɗu, faɗinsa application guda biyar. So ya danganta dai kamar yadda kuke gani. So kamar haka yanzu misali, bari mu koma baya domin ku ga abin da muke magana. Yanzu kamar a nan gurin, in ku ga tsayinsa zai nuna muku application guda shida ne, faɗinsa kuma zai nuna muku application guda biyar. So idan ka danne kamar haka, sai ka sake shiga gurin, sai ka taɓa wannan appearance setting. So bayan ka taɓa, sai mu taɓa nan gurin. Ma'ana kun ga kamar yadda muke muku bayani, yana kan wannan kenan na ƙarshen, a guda shida a tsayinsa, biyar kuma a faɗinsa. So in ka so za ka iya canzawa ka mai da shi guda shida a tsayi, a guda huɗu a faɗi, ya danganta ga wanda kake so. To mu za mu bar shi a wancan. So sai na biyu, icon columns width a folder, ma'ana yadda shi kanshi girman folder kake so ta kasance. Misali bari mu saka yana huɗu huɗu kenan. So yanzu bari mu sa a uku, ma'ana huɗu uku. Sai mu taɓa, sai mu koma mu ga me zai nuna mana. Yanzu misali kamar yadda ya nuna mana nan gurin, kun ga yadda application ɗin yake kenan. Kun gan shi yadda shi, ma'ana zagayensa kenan ya kasance, zagayensa shi kanshi application zagayensa. So sai mu sake taɓa. Bayan mun taɓa, sai mu taɓa menu, mu koma appearance setting. So bayan mun taɓa nan, sai mu mai da shi yadda yake da. So sai mu zo folder thumbnail. So wannan kenan. In ka taɓa nan ma za ka iya bashi a wanda yake ko kuma 3x3, so yadda kake so. Sai wannan scrolling a direction of a az. So ya danganta, in ka ja ne sama irin turawan nan, Zai kawo maka application ɗinka. In ka dawo kuma zai yi maka normal. Sannan ƙasan shine text color, yadda za ka canza a rubutun da ke nuna cewar wannan application kaza ne, wannan application kaza ne, wannan application kaza. To wannan rubutun shi za ka iya canza. In ka so ka mai da shi baƙi, in ka so ka mai da shi a fari, za ka iya barinsa a fari kenan, ma'ana yadda namu yake. In ka so kuma za ka shiga custom domin saita, ka saita wanda kake so. So yanzu misali a taƙaice bari mu saka a wannan kenan domin mu yi muku gwaji kamar haka. Sai ka taɓa a OK. Bayan ka taɓa OK, sai mu koma baya mu gani. So kun ga a yadda su rubutun yake. So again dai yanzu bari mu sake dannewa. Bayan mun danne yanzu kamar haka, sai mu sake taɓa wannan, sai mu zo kan color ɗin, sai mu zo sai mu taɓa custom. Ma'ana mun taɓa custom, misali kun ga mun taɓa kenan, sai mu taɓa blue haka kamar nan gurin, sai mu taɓa mu ga me zai bamu kenan. Bayan mun taɓa sai mu yi OK. Bayan mun yi OK, so yanzu bari mu koma mu gani ya canza. Alhamdulillah, yanzu in kuka duba za ku ga rubutun da ke kan wayarmu na nuna cewar wannan application kaza ne, application kaza ne. Za ku duba za ku ga gashi nan duk ya zama blue. So in ka so za ka mai da shi ja kamar yadda kuke gani yanzu haka. In muka sake dannewa, za ka so in ka so za ka mai da shi a ja misali kamar haka, sai ka taɓa custom, sai ka koma wannan red kenan, sai ka taɓa red misali kamar haka, sai ka kuma yin OK, sai mu kuma koma. Kun gani kamar yadda muke faɗa muku. To insha Allah a nan gurin da wannan darasin ya zo ƙarshe. A kamar yadda kuke gani nan duk saice-saice ne wanda insha Allah ɗaya bayan ɗaya za mu kawo muku kowanne amfaninsa daban da sauransu. So yanzu kai tsaye za mu koma gurin yadda za mu nuna muku a yadda za ka tura wa ɗan uwanka application ɗin da ya searching a Play Store bai samu ba. Yan uwa, kada ku manta dai ku taimaka ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon domin yan uwa su gani su amfana. Mun gode, sai mu tara a bidiyo na gaba. Sannan yadda scrolling ɗin nan yake, misali ba mu nuna muku, bayan ka danne kamar haka, shi wannan a scrolling kenan, za ka iya taɓa wannan a misali, za ka iya ta jan wannan abubuwa misali kamar yadda kuke gani haka. So su za su nuno maka wannan widget ɗin nan. So kun gan shi, bayan ka taɓa, in ka danne misali yanzu wayar mu tana haka, sai ka taɓa wannan. In ka danne haka, sai ka taɓa widget domin dawo da wannan scrolling ɗin na app, misali ka hauro da shi. Kun gan shi nan kamar yadda kuke gani. So a nan gashi mun ajiye shi nan, kun gani, shine zai ringa nuna muku wannan abu nan ɗin. So alhamdulillah, yanzu bari mu je mu nuna muku yadda za ku gyara wancan a shi, ko in ce za ku tura 'yan uwanku application.
Kamar yadda muke faɗa, za mu nuna muku yadda za ku tura wa ɗan uwanku application. Misali kamar in kana neman shi baka da shi ko ba shi ba shi da shi, za ka shiga Play Store domin ka tura masa wannan application ɗin ta ɓangaren Play Store, yadda zai receiving ɗinsa a Play Store ɗinsa ba tare da an je ana ta searching ba a same shi ba. Don haka insha Allahu sai ku bibiye mu domin ku ga ɓangaren da za mu shiga. Kamar in ka shigo nan, sai ka shiga manage. Da ka shiga manage, sai ka danna wannan a alamar kenan. Wannan shine abin nan ɗin da za ka bi. In ka bi bidiyon ɗaya bayan ɗaya, bayan ka zaɓi application ɗin kamar haka, sai ka yi masa tick. Idan ka zaɓi application ɗin, bayan ka yi masa tick a wannan 'yar akwatin, sai ka taɓa waccan arrow ɗin da ka gani a can gefen wayanka daga sama, sai ka yi sending, ka tura kawai kamar yadda aka yi haka. So wannan hanyar ita za ku bi insha Allahu. Yan uwa, kada ku manta da subscribing. To kamar yadda kuke gani dai, yanzu ya riga ya shiga. Yanzu da a ce mun yi amfani da wayoyi guda biyu ne, da kun ga yanayin yadda ya shiga a waccan wayar. Don haka ɗan uwa, muna ta roƙon ku dan Allah, wanda bai mana subscribe ba, taimaka ya mana subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun damar ganin duk wani sabon bidiyo da muka ɗora a wannan channel ɗin. Sai mu tara a bidiyo na gaba insha Allahu domin kawo muku wani sabon darasin wanda zai ƙayatar da ku kuma ya samu amfana baki ɗaya. Wassalamu alaikum.